In a world where power rules and loyalty are tested, one man will face the ultimate betrayal. He's a man of influence with two different sons, one loyal and honest, and the other rebellious and conniving. When tragedy strikes in a distant land, a bond is formed that will change everything, setting in motion a plan of heartbreak and revenge. Will love triumph over betrayal? Will bonds of brotherhood withstand the ultimate test? Kalma Ɗaya, a story of love and deceit. Kalma Ɗaya.
Kalma ɗaya shi kenan na faɗa. Kalmomi ta dama, kalma ɗaya na faɗa. Ka so ni dan Allah in za ka so, ba dan hali. Ba dan halina ba, ba domin dukiya ba. Ana yaƙi kamar za ta yi kushewa akan dukiya ko akan 'yar budurwa. Kalman nan ɗaya na ce a riƙe gaskiya. Hatsaniya ta tashi kamar wuta. Ana buguna kowai dan ɗan riƙo ne. Uban da ƙyama domin ɗa na kowa ne. Ɗa na kowa ne, haka ma uba na kowa ne. Aye, aye. Kar a bi san zuciya, a'a, kar a biye mata. Na ce babu daɗi in har aka biye mata.
Ayayya, za ka sani Sadiq. Za ka gane Najib ɗin da ka sani da ba shi bane yanzu. Ka tafka babban kuskure. Wallahi sai na kawo ƙarshen ka.
Aji? Aji?
Na yi ni ba.
Lafiya lau.
An yi ni lafiya.
Ina gajiya?
Mun same ku lafiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
Ai tun ɗazu na zo ma ban ganka ba.
To, Allah sarki. Ya baban naka?
Lafiya lau.
Suna lafiya ne ko?
Lafiya lau da godiya.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla, ka san na gaya ma amana ce sai a kula. Ya ɗauke ka tamkar ɗa. Ko ba gaskiya ba? Ni ma yanzu nan wa zai ci ba ni ya haife ka ba, amma ga abu ne ka taso. Ko ba ka ba? In dai ba rabon gado aka yi ba, waye sai gane ba ɗana ba ne kai? Haka ne? Inda ƙanin mahaifi ko mahaifi ai ba wasa ba. Ko ƙanin mahaifiya ko mahaifiya ai ba wasa ba. Saboda abin da zan gaya maka shine ka yi ƙoƙari ka riƙe amana ta bitan gidan kamar yadda ɗauke ka amana, komai nasa ka sani, ba abin da bai maka ba, tunda duk abin da ya ma a bayan ilimin da ya baka yake. Ko ba gaskiya ba? Saboda wannan abin nan ma ni ba wani sai dai godiya. Idan aka je aka samu wani kuskure to laifin ka ne, kuma ni laifi kaina zai koma, saboda me? Saboda ta dalili na wannan abu duk ya faru. Ina fata ka fahimce ni.
Insha Allah.
Duk abin da wa alaikum salam.
Kai na ne?
A lafiya lau.
An yi lafiya.
Ina gajiya?
Gida.
Ina ka je tun ɗazu?
Wallahi na ɗan je gona ne fa.
Ga ɗan uwanka ya zo tun ɗazu ma kuwa.
Na ne?
Gali, lafiya lau.
Ya gida?
Sannu.
Gali, kar kai nisa, ina da magana da kai.
Ka ji ba ma?
To, ba.
To wannan shine abin da ke akwai, ka ji ko? Saboda ka tsaya sosai a riƙe amana, ita amana guda ce ba sai wanda ya haife ka ba. Yanzu kuma za ka yi?
A zan je in ga gwaggo kafin na wuce.
To kula za ka zo bana nan gaban kaga kamar na san za ka zo. Kaga rubutu ne a kawo shi guda biyu. Yawwa, ka ɗauki ɗaya ka ba shi ɗaya. Na san ma zai ma bayani. Ya san na fara ƙirga kenan. Addu'a ce kurin ba da abu da kuma tsari. Domin kowa ya kai sai ka nemi tsari. Allah sai ka sha rubutu. Allah sai ka yi laya, sai ka yi da wanka da itace. In ka yi su lafiya kuma sai ka yi turare. Malalla Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Dariya muke yi. Ina gani fuskar ki kai baki da dama yau. Wai samu wai.
Kamar wata mai tallan makilin.
Eh wai ba.
Wallahi mutumin ne zai zo.
Wani mutuna?
To ni zan koma gwaggo.
Za ka koma?
Eh. Gwaggo, na ga kuɗin nan da na baki duka kin rarrabar da su sun ƙare, ga wannan. Dan Allah a wannan karki ba kowa, ki riƙe ki amfani da su.
Allah ya maka albarka.
Gwaggo, ni kukan nan ba na son shi in ga kina kukan nan.
Ai ni ba na son ka tafi gaban ni ne.
Ka yi haƙuri gwaggo, in kina kukan nan ni ma sai ki ga abin gaba ɗaya wani canja mu. Shikenan gwaggo, zan tafi.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Shikenan.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Shikenan kayo bajinta. Rike kalma ɗaya lallai ba raina ka ba.
Yaro ɗan albarka. Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya kai shi lafiya.
Abokin naki.
Kai wannan yaro na kirki. Kai yaron na Allah sa mishi albarka. Kullum sai na mishi addu'a. Kai yaro na kirki gare ta uwa ni. Kina ji?
Kice muna da babban bako a gidan wanda mu taɓa
Lalle ba mu da dama yau.
Gali, ka kyauta ka, na gode da abin nan.
To me kuma na yi?
Ba ma ka san me kai ba?
A to ni ne na san ban yi wani abu wanda ba daidai ba. Ban sani ba.
To Gali, ina so ka sani waɗannan abubuwan da kake sun fara kai ni bango, in za ka gyara gyara ka gyara tun da wuri.
Oki, faɗa kake min saboda kana ba mu abin da bai taka kara ya karya ba?
Dan ma ba da yaya Abu za su zo ba duk ban ji daɗi ba.
Kar ki damu Amira. Ai duk inda yake yana tare da mu. Zai zo duk inda yake yana tare da mu a zuciyar shi.
Sai dai uwan da Allah ki haƙuri da duk abin da yake faruwa a gidan nan. Na san bana kyautawa, yawon nawa yana jawo ana miki duka.
Gali, wai kai yaushe zaka iya magana ne? Kai baka san irin magana zaka rinka faɗa mutane ba?
To sannu wanda ya iya magana. Shi dama duk wanda ya je birni yake ganin ya waye, to kowa ma kallon banza zai dinga masa. Kuma na tabbatar da cewa wata rana ma sa zaka ci nan ba garin ku ba ne. Kuma mu ba dangin ka ba ne.
To Gali, bana fatan wannan rana ta zo a gare ni. Bana fatar in yi arzikin da zan iya mantawa da garinmu in ce garinmu ba garinmu ba ne ba. Ko kuma in ce dangina ba dangina ba ne ba saboda wani arziki, bana fatan wannan arziki.
Amin. Allah ya sa a cikin zuciya. To yanzu dai wani kaso na?
San ka je wajen gwaggo, na ba ta raba mu kowa raguwa.
Gwaggo? Ni kaso na a gurin ka zan karɓa saboda ka san halin gwaggo da kuɗi gaskiya.
Gaskiya Gali, ban san radda za ka yi hankali ba.
Amira kenan. A inda sabo na riga na saba. Ko inna?
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya yanzu ta yi hankali.
Ba ai gara mu daure ta ta daina.
Gaskiya. Yanzu ta bar yawo ai. Kai. Ba ta da komai sai yawo yawo yawace yawace.
Mu inda ta daina yawo.
To amma shi a ina ya kwana?
Gida ya kwana mana, da asuba ne ya je haka bayan an yi sallah ya ce bari zai je wani guri ya dawo.
Allah malam, tambaya nake, ƙauyen Kwartagi.
Kinga, wallahi idan har ba za ki sai ta ɗanki ba, ki gaya masa ya shirya fuskantar ɓacin raina.
Alhaji, wai me yasa duk lokacin da Najib ya yi maka laifi sai ka ringa kiran shi ɗana ɗana ɗana? Shin kai ba ɗanka ba ne?
Ƙauyen Kwartagi. Kaga wannan wanga ƙauyen?
Eh.
Ka gan shi can?
Wancan kenan ko?
Wancan.
Na'am.
To ba shi ba. Kana zuwa ka tambaya ina ne gidan mai gari.
Gidan mai gari?
Gidan mai gari. To kusa da gidan mai garin, daidai gidan mai garin.
To Allah ya saka. Na gode. Thank you.
To duk lalacewa da ya laifin waye? Wallahi barki ji. Zan iya komai na, amma wallahi da zarar ya fara shaye-shaye ko biye-biyen matan banza, wallahi ya shirya barin gidan nan.
Alhaji, na daɗe ina son in yi maka wannan tambayar. Wai me yasa duk almajiran da suke duniya ka rasa wanda za ka ɗauka sai Sadiq? Shi kaɗai ne almajiri? To me yasa sai Sadiq?
Ina so in sanar da ke cewa ba zan samu damar zuwa bikin nan ba sai ana gobe ɗaurin aure.
Auren nan ma fa akwai matsala.
What?
Ƙwarai da gaske.
Ke, ina za ki?
Zan ɗan taya uwa na aiki ne.
To aiken ki akai? Ko na aike ki na ce ki je ki taya ta aiki?
Kawai gani na aikin ya mata yawa.
To ni ban aike ki ba.
Domin har yanzu Nusaiba ba ta son Najib. Kwanciyar da ta yi a asibiti sanadiyar wannan ne. Shi yasa mahaifiyarta ta kira ni ta ce gaskiya a haƙura da magana.
Kai. Wani, wai ke har yanzu shiru? Na gani tun da Allah ya halicce ni da ke a cikin gidan nan ban taɓa ganin wani ya zo ƙofar gidan nan ya yi sallama ba. Me yake faruwa har yanzu babu wanda yake cewa yana so ko ya taya? Allah ya rufe asiri, amma dai ina taɓa ta ma bakina ne. Ai ni na san za a rina. Domin tsohuwar ki tun da ta fice ta barki a cikin gidan nan, muke tare da ke a tsakar gidan nan, bata taɓa zuwa ta duba ki ba bare ta ga wani hali kike ciki.
Yayi abu?
Za mu
Wai a ce an fasa auren ɗanka amma baka damu ba ko kaɗan. Gaskiya da sake wai an ba mai kaza kai.
Irin abin nan ma na iyaye da za a kawo yarinya abin farin jini ta ɗan samu ta ɗan sha ko ta shashafa ba a taɓa yi miki shi ba.
La ina wuni?
Lafiya. Yau waya ma sunan inda kuke?
Ai a asibitin da ka gan mu minti 30 ne daga can zuwa na.
To ya za a ce za a samu na kirki? Duk wanda ya zo ɗiba ba ina gani sai mai tsautsayi mai bakin iyaye. Amma ni in na gaji da abin gaskiya ba zai yi a tsakar gidan nan muna tare da ke a haka ba. Yawwa. Ko Haruna mai korar jakai ne zan ce kawai baban ke zo a yi magana a san me ake ciki a wuce wajen. Ba zan iya ba gaskiya. Haba. Au. Tsaya kika kina min kuka mene miki?
Na manta sunan asibitin ne, tuna min.
A Arlit ne, shi kaɗai ne babban asibiti a can.
Shi ne yake faɗa min bayan zolayarki nake yi?
La, tare kuke da yaya Abu?
Shi kike nema? Ba kya so na zo ko?
A'a, ni dai ban ce ba.
Ni ma wasa nake yi, zan shigo gobe da safe.
La, Allah da gaske? Idan ka shigo ƙauyenmu, kawai ka tambayi gidanmu. Idan kuma baka gane ba sai ka kira ni.
To shikenan, sai an jima ko?
Ki ci gaba ki gama abin da kike, ki ɗauki tukunya ki ɗora mana abinci. Aje sharan nan ajiye, tafi maza ki ɗora min girki. Wallahi ni dai zan rabu da ke, wallahi. Tuni zan niƙa in duba in gani wanda zai karɓi sadaka.
A a a a kai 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 kai, a a fiti kai fanda kai fanda kai ai sami sami wala mata arongo mata arongo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Da dama ko hanya da dama ko?
Lafiya lau, mun gode Allah. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. An ce ba tare ku zo da abu ba ko?
Eh wallahi ba tare muke da shi ba, da ke shi akwai wani abu da ya riƙe shi ne, shi sa bai samu ya zo ba.
Ah to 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 yayi, a fanda kai fanda kai, alhamdulillah. To amma dai mun gode kaji, mun gode kaji.
Ba komai.
An yi tawani ai, an yi tawani, an yi hidima, an yi hidima, mun gode, mun gode, a mun gode. Yawa illa sarki. To mu shiga ciki sai ka yi abinci sai ka dan huta ba?
Ciki?
Eh bismillah, ciki shigo shigo shigo.
Amira, kin ga mutumin nan kuwa? Yanda ki san aljani don kyau.
Haba, da gaske?
Da gaske nake.
Kai, ai an sha hanya.
Alhamdulillah.
Ai garin namu ne hanya in gaya ma, sai ga mutum ya buga ya buga ya buga, amma bara buga wannan sai ka an sha shi. A tayi kenan. A'a wannan duk gajiyar da ka ɗebo nan ka sha wannan zaka ji ka. A'a.
Shi ba cin kofi ne?
A wannan ma ya isa. Ka sha wannan ɗin ka gani. A gama ka yi abinci ba? Ga abinci a gama. Ya hanya.
A bako?
Wani abinci ne kawai na
Bako ka zakko ne matarango.
Sannu
Sannu, sannu da zuwa. Sannu. Ka zakko lahiya. Lahiya li.
Ko ya ka sha shi daga jikinka ya garau. So da hanyar tamu akwai jijjiga. A'a.
Shi wannan green tea ne kenan ko?
Ai wannan
Yau wasa lafiya lau. Alhamdulillah.
Uwani. Ta yi maza ki je ki kirawo Amira ki ce ba ya zakko ta zo su gaisa ko? Yawwa. Eh wallahi a zuba ba bako shayi ba.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci kora gora kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect.
Kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Yau dai daɗi nake ji, ga ni ga ke. Da alama da yau ba za ki ban na motsa ko ina ba.
Saboda me?
Saboda ba ki gaji da ganina ba.
Ka bani kunya.
Kunya kawai na baki? To haka ne ba na bata.
Naki.
Saboda me?
Na ga baka ci abincin ba.
Zan ci, amma sai na ƙoshi da kallon ki tukunna.
Za na je ku domin masu tsangwama na. Ke kaɗai ce sanadin dokatan birana. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya. Kina da kyau musamman in kin sako hijabi. Naki ne ni tamkar ruwa a zo ki ji kalma ɗaya. Ke daban ce kuma ke sarauniya ce. Ran da ba hake babu ni takaici. Ana ayyaba ke ce ado na kalbi. Ba dare ba rana ke kaɗai kwa zan. Kin riga kin gama gaude jinin jikina. Ko ina zan je ke ce yayi dangane na. Kalma ɗaya.
Me haka, Mubarak?
Shi ne wannan? Ikon Allah. Yawwa, ya Habu ya zo.
Yaya Habu?
Yana ina?
Yana waje.
Surprise!
Me kenan?
Zuwan bazata.
La, yayi Habu? Dama za ka zo ne? Shi ne ba ku zo tare ba? Duk da yake ai kai ka saba zolaya.
A a a a a a, marhaba, marhaba lale, marhaba lale. Sadiku, marhaba, marhaba. Sanda za, sanda za, sanda za. Azu lafiya, ya hanya?
Lafiya lau.
Kai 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 kai, ka kawo mutumin kirki mai taimako, ya yi taimako bai san kowa ba, kuma ya zo ya san mutane, kuma ya kara ya yi abin alheri. Sadiku, ko yau ni na koma ga Allah, iyali duka mutanen garin nan za su yi alfahari da kai. Ka zo baka san kowa ba, ka taimaki mutane, an yi taimakon juna. Ka ji ko? Allah saka da maka da alheri.
Wato ka rage sanar ka zuwa kafin ka ƙaraso. Yanzu shikenan hankalinka ya kwanta kenan?
Kawo, za mu ɗan yi magana da
Ba komai, ba komai, ba komai, sai ba, sai ba, sai ba. Amira, haihuwarki alheri ne a cikin dangi.
Za mu je mu dawo.
To, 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 to. Ku dawo sai ka yi abinci a nan kun dawo. Haihuwarki ya zama alheri a cikin dangi. Duk wanda ya same ki a cikin dangi ba sai fargaba ba.
Kalma ɗaya shi kenan na faɗa. Kalmomi ta dama kalma.
Najib, me kake anan? Me ya kawo ka garin nan?
Laifi ne dan na zo na ɗauko kafa na zo gurin masoyiyata?
What? Masoyiya?
Na tura maka kuɗi domin ka taimaka musu, sannan duk wata hidima kar ka manta da kuɗin mahaifina ne. To tambayar da nake so na maka a nan gurin shine, shin kai ne ka taimake su ko kuma ni?
A bar shi ma a kuɗinka ne ko kuɗin babanka nake taimaka musu da shi? Ka santa ne ko kuma santa kake yi?
Na sota ko kan na sota, wannan ba damuwa ka bace, sannan ni ma ba damuwa ta bace. Abu ɗaya kawai da na sani a rayuwa shine wanda wani buri illa na gana rusa ma rayuwa. Sannan da kanka nake so ka janye jikinka daga gare mu, sannan ka fita daga rayuwarmu. Sai yaushe zan sami yanci a gidanmu, sannan kuma sai yaushe zan yi abu a yaba mun ba tare da kai ba?
Najib, in dai ni ne damuwarka, to ina so ka tsaya a iya kaina. Kar ka zo ka sa waɗanda ba ruwansu a cikin wannan abin da kake shirin yi.
Kai, no, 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 no. Na daɗe ina tunani a kanka, burina na maka illa, sannan kuma ta zan biyo maka na raba ka da abin da kake so kamar yadda ni ma ka min.
Najib!
A kira a tambaya Amira, da ni da kake ɗaukar kuɗi na kake mata hidima, da kuma mahaifina da yake matsayin sanato, da kai kuma mahaifinka da yake matsayin boka a ƙauye, wa take so?
Boka?
Faɗa min, wanda yake zauna kan buzu yana yawan mutane duba suna biyan shi kuɗi, sannan yana ikirarin cewa yana musu addu'a, wane ne shi?
Wai kai Najib, sai yaushe ne zaka girma ka daina gaya min duk abin da ya fito daga bakinka?
Karkare yana ma hankali mana malam. Ai kai ma ka san boka ne babanka. Idan ba boka bane, me za a kira shi? Abba na kullum ba shi da zance, sai dai ya ce malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Wa kake tunanin wai?
Kai Najib, me kake nufi ne?
Babban takaicin anan shi ne, ina so ka je ka binciki tsatsanka ko kuma ka tambayi tarihinka. Anan za ka gane gaskiyar abin da nake faɗa maka. Domin Hajiya ta tabbatar da cewa akwai ƙazantar
Najib!
A tare da kai. To ya mu ji a sanar da iyayenta? Kuma kai a tunaninka idan aka sanar da iyayenta cewa babanka boka ne, kana ganin cewa su idan su baka ita?
Yaya Habu, wancan ɗin shine bawan Allah da ya taimaka mana. Ina son shi, ina ƙaunar shi.
Kalma ɗaya masoyi yana
Yaya Habu, da gaske wannan shine bawan Allah ɗin?
Eh, shi ne Najib.
Bawan Allah, kai haƙuri. Kawai ji na ina so in ji wannan kalmar guda ɗaya daga bakin Yaya Abu.
A to shikenan, yanzu hankalin ya kwanta kenan.
Eh, idan kun gama ku dawo gida.
Ya za mu koma?
Kana ina ne? Ba na gaya maka cewa ka dinga dawowa gida da wuri ba? Wato abin naka ma har ya kai ga kwana a waje ko?
Wallahi Sadiq da kin ga muna tsaye da shi kawai yanke jiki ya faɗi. To ni yanzu ina tsoron ma kar a zuwa ce wani abun ne ya same shi ko ya mutu a ce ni na kashe shi.
Me ya same shi?
Wallahi ban sani ba Hajiya, kawai muna magana ne yanke jiki ya faɗi.
Haka kawai?
Ah, San dai kawo.
Yau. Eh.
Barka dai.
Ah, Abu fa?
Ah, Abu ai ba tare da shi muka zo ba, amma dai shi ma ina sa rai insha Allah zai biyo ni daga baya.
To, bai da matsala, bai da matsala.
Sai dai kawo wallahi akwai wata yar matsala ne kaɗan.
Yo.
A gurin aiki ne aka ce mun ya kamata ce na tafi ƙasar waje. Zan yi wajen shekara 2.
Asha, asha, asha. Asha, abu bai daɗi ba. Bai daɗi ba.
To shi ne ce ya kamata ce idan na auri Amira in samu in tafi da ita can. Kaga daga nan sai ta ɗora karatun ta gaba ɗaya.
Amira?
Ƙwarai kuwa.
Turai?
Sosai kuwa.
Yau.
Idan muka je da ita zan saka ta a makaranta ta ɗora karatun ta ta ci gaba. To bayan nan daga baya kuma sai ku biyo mu daga baya insha Allah.
Mu duka?
A insha Allah.
Da aji da iyalina.
Ba komai
Wala. Mun gode, mun gode.
Ba kawo.
Mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode. Mun gode.
Ba komai. Thank you. Ina godiya.
Buɗe idonki ki saurare ni. Akwai labari.
Ba ni labari.
Ya ce daga an ɗaura aure zai tafi da ke ƙasar waje.
Da gaske?
Ke yi a hankali kake samu ji kunya, suna waje suna jin mu.
Kai. Wani waye gani a birni?
Ki sa hada kujera irin mai nutsume wannan.
Dan Allah. Kai.
To, Sarmayi, ba mu ita a taka ba. Wato duk ɗumin da kai na ji daɗin su. Amma ba mu san cikakken sunanka ba. Ba mu san cikakken cewa kai wane ne ba. Mun dai san daga Najeriya kake. Yau kuma ma ɗauki ɗiya kawai haka mu baka zangai kawai ka tai da ita. Anya wanga abu kuwa ba ɗan yi tunani a kai ba.
A kawu, idan ba damuwa ai zan iya haɗa ka da mahaifina a waya domin ku samu ku tattauna. Ni ma mahaifiyata 'yan nan ƙasar ce. Mahaifina ya zo ya aure ta. Bayan da ya aure ta sai ta ɗauki ƙannanta wajen guda huɗu suka tashi suka tafi can ƙasar mu, suka je suka rayu cikin jin daɗi da kuma hutu.
Yau da abinka yaro, ai aure tsakanin Najeriya da Nijar ai abu ne wanda ya ɗau tarihi, ya daɗe da tun ana yi, tun kan zuwan Usman Dan Fodio ana yi wannan. Ni kaina matata ta farko can na je na auro ta, muka zo muka yi zaman aure a nan gurin ko. Yau amma ita yanzu ga ɗiyatawa kaga karamata ka ɗauke ta zangai haka kawai a tai da ita wani guri nesa abin da ya to.
Wato kawu, gaskiya idan na bar wannan ƙasar ina tunanin zan jima ban dawo ƙasar nan ba. Shi yasa dama san samu na so mu auren da ita kawai mu samu mu tafi tare. Sai dai ga hoton nasu.
Kai, yau ku dai kuna cikin daula in gaya maka. A'a, kuma ga kamar nan kamar an zaga kara.
Ai ruwa biyu kenan kawu.
Dangai, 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 dangai. Ba ni 'yan mintuna zan yi magana da mahaifiyarta. Wannan ba komai ba ne insha Allah. Insha Allah komai zai yi cikin ikon Allah. A ya faɗi problem, ya faɗi problem. Insha Allah.
A gaskiya na amince. Na amince ƙwarai da gaske. Saboda dai kullum addu'a nake wa Amira. Allah ya kawo dalili da za ta samu ta huta. Na sa Amira ta huta, mu ma gaba da mu mun huta. Sannan kuma kaga miji wanga da ta samu, addu'ar mu Allah ya karɓe ta. Don haka babu abin da zan ce, ina cewa na amince kawai.
To masha Allah, to masha Allah, masha Allah. Amira, kin yi magana da Abudin?
Na tambaye shi, ya tabbatar mai da shi ne.
To alhamdulillah. Ai da tun da na ga hoton shi da uwayen shi na san cewa na kirki ne. Da na kai kirki ne.
Shikenan.
Alhamdulillah.
Haka ne yayi.
Uwani na.
Na'am.
Ya kika gani?
Wallahi ni ma dai na ga hakan yayi daidai baba, saboda kaga akwai ya Saude, ita ma da wani aure ta ya kai ta birni, duk ƴan uwanta ta kwashe su ta kai su gidansu.
To ka gani shikenan. Ni ma abun da nake tunani kullum muna rayuwa jiya yau gobe, jiya yau gobe. Yanzu shikenan Allah zai rufe asiri. Amira wannan miji da ta samu alkhairi ne. Dukkan mu insha Allah za mu ji daɗi nan lokaci kadan insha Allah duka za mu zama mu ma muna huta muna jin daɗi. Ko Amira?
To abin da nake so a ƙara da addu'a. Shi a kuma gaya wa Allah ya addu'a. Allah mai karɓa addu'a ne. Mai karɓa addu'a bayi ne. A ƙara addu'a insha Allah. Allah tabbatar da alheri. Yayi yayi.
Kai.
Ya Sadiq.
Mubarak.
Na'am.
Me ake yi a nan wurin?
Ya Najib ya ce kun yi magana da shi.
Magana wani irin magana kenan?
Akan magana aurensa shi da Amira.
Mene?
Ya ce ka tsaya ba da mota ka gyara ne shi sa ba ƙaraso ba.
Aure haka ake aure tu? Waye waliyin shi wanda ya wakilce shi aka yi auren kenan?
Ya kira Aminu mahaifinku ya haɗa shi da kawu. Sannan kuma ya ce zai kira mahaifin na kuma ya haɗa shi da kawu. Wai me ke faruwa ne ya Sadiq?
Yanzu ina Amiran take?
Suna cikin gida ita da Aji suna haɗa kayanta.
Ina zuwa Mubarak.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Kina
Mace ki bi dare, ki je nan, ki je nan, ki je nan, ke ba ki zama gudun da Allah je ki mai dare kamar naki, kamar namiji.
Aminu magana ga kwai.
Aran babu go funo.
Asino.
Asino mun na kwai.
Sunan ka kwai.
Ka santa ne ko kuma santa kake yi?
Sai na kwana da Amira, idan kuma ba haka ba to wallahi ko da tsiya tsiya ne sai na yi. Banda wani buri illa na gana rusa ma rayuwa.
Wancan din ina son shi, ina ƙaunarsa.
Najib.
Faɗa min ina kin ka je.
Anfara Multimedia brings you another blockbuster.
Na zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, na kuma samu dama da zan taimaki ƙasar nan in saita ta.
Some can be beneficial to their breadwinners.
Ya ce daga an ɗaura aure zai tafi da ke ƙasar waje. Da gaske? Ke ya a hankali, tana jin mu kake samu ji kunya.
While some become useless to their parents.
Gaya min wace ce wannan?
Surukarki ce ita ɗin.
A gidan uban wa na samu surka?
Hajiya, Najib ne ya auro ta jiya a Nijar.
Dama dan na baganta Sadiq ne shi sa na aure.
Wacce dangantaka ke tsakanin mutan Nijar da Najeriya ta fuskar auratayya? Kalma ɗaya.
Mashayi manemin mata.
Sai dai kuma da wasa nake, ni ba zan aure ki ba.
Ni kaza ce kenan.
Wannan irin ƙalubale ake fuskanta a tsakaninsu? Kalma ɗaya. A movie full of love, tension, confusion, hatred, and above all envy.
Kai uban wace ka je ka yi aure ba tare da sani na ba?
Sadiq ne.
Ni kuma Najib.
Baka da lissafi ne?
How the die is rolled, find out in Kalma Ɗaya, a web
Najib, ina Amira? Ina Amira? Na ce maka ban sani ba. Ina raye a ce mutum yana samun galaba kaina, bayan ya mutu ma ce ya ci gaba da samun galaba kaina. Wannan tsakanin Rasha ne da America.
Kalma Ɗaya, a web series.
Malam, fitan min daga cikin ɗaki. Wannan wace irin masifa ce da tashin hankali? Taji ni ko Sadiq ɗanka ne ban sani ba ne.
Har ya fi ɗana amfani a waje.
Sadiq, ka cuce ni. Ka sana a cikin masifa, kalmar ka guda ɗaya ta rusa rayuwata da ta 'yan uwana.
Kalma Ɗaya. Executive producer Musbahu Amfara.
Ke wallahi zan fasa miki baki na zo nan gurin.
To ina so ka nema aure na kafin ka tafi.
Producers Nura Aminu with Ibrahim Kaulaha.
Amira matata ce. Idan kuma kana so ka jefa ta cikin bala'i ne, to kai abin. Najib!
Awa 3 na bashi, kuma na gabe da niyyar yin abin da na ce mu.
Anya hankalinka yana tare da kai kuwa?
Ba ni da hankali Hajiya, daga lokacin da na bari Najib ya aure Amira, daga lokacin da tabbatar da ban da hankali. Na haukace Hajiya, ba ni da hankali. Da yake nufi ne?
Waɗannan.
And directed by Usain Ali Muhammad.
In Niger bora me dinga me gane go salam ai kaga kabaran da fo to nan daran do kamfano kan sigine an fara multimedia a doni kan daran sai film kanayan kan ga cabe kan Niger di Nigeria on kunir go charbande film wo inga no igo yegi tagi fo sintinaran sai isanno ganga no gane kalman ɗaya irwo ir sanno ga irgine sanni follon sanni follon ko inga ni go gisi gera sai di ir ko nir funde ba jir tajo baranta ir mu ware a lomar daga hambani mirce ba kalman ɗaya sanni follon o ƙoƙarin madiya ai kan go salan aran sai ai gara.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona. Ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Kalma ɗaya kin kai ya sace zuciya ta. Shi ya sa ni zan mai sheki gimbiya ta. Za na je ku domin masu tsangwama na. Ke kaɗai ce sanadin dokatan birana. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma.